Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Barka da zuwa wannan tashar tamu mai albarka. Idan kai baƙo ne ko kuma ke baƙuwa ce, ki danna subscribe, ka danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. To ‘yan uwana mata, yau na zo muku da wannan haɗin mai inganci. Haɗi ne da zai sa ki gamsarwa. Duk mace da bata samun gamsuwa wajen jima'i, sannan namiji yakan iya shan wannan, yana ƙara masa lasting, musamman wajen saduwa. Wannan haɗin yakan ƙara wa namiji shima ƙarfi wajen jin daɗin saduwa. Akwai maza da suke da yawan ƙarancin kuzari da dai sauransu. Ita kuma mace, wannan haɗin idan ta sha ta, ni'ima ce a gare ta. Shi kuma namiji, wannan haɗin ƙara ƙarfin kuzari a gare shi. ‘Yan uwana, da farko wannan haɗin abinda muke buƙata shine za ku samu cucumber, wato akan ce masa gurji. I hope dai kowa ya san cucumber. Sannan za a samu citta ɗanya, sannan za a samu mazarƙwaila, sai kuma zuma. ‘Yan uwana, wannan haɗin yadda ake haɗa shi, za ki samu cucumber wato madaidaici, a yayyanka shi, a yayyanka shi, a zuba a blender. Sannan za a ɗauko wato mazarƙwaila, an riga da an daƙa ta, tayi laushi, ko kuma akan iya jiƙa ta a yi amfani da ruwanta wajen blending. Duka dai yanayi biyu ne. Zaka iya ka jiƙa mazarƙwaila, idan ta jiƙu, mazarƙwaila faifanta a tsaga ta tsakiya, a ɗauki rabin a jiƙa ta ta jiƙu. Ita ruwan ita za a juye ta a blender, a haɗa da wannan cucumber ɗin, a blending ɗinsa da wannan citta ɗin, a ɗauki ɓari a yayyanka ta ƙanana, ita ma a juye a ciki, a haɗa a blending ɗinsa. Idan aka yi blending ɗinsa, idan ta blendu sosai, a tabbatar da ta yi laushi, sannan za a ɗauko cup a juye. Idan aka juye shi, a tace shi. Idan aka tace shi cikin cup, sannan za a ɗauko zuma cokali 2 a sha. Wannan haɗin yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar inganci. ‘Yan uwana, ku gwada wannan haɗin. Gyara aurarrakin mu a yau ya fi mana komai. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ni ce taku har kullum, Anta Mami. Ina godiya sosai ga duk wanda ya taɓa bidiyon nan ya buɗe har ya samu daman kalla, sannan kuma abu mai mahimmanci ya yi amfani da abubuwan da aka lissafa. Ku tura ma 'yan uwa su ma saboda su ƙaru. Mun gode.